Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu za nuna muku wata hanya mafi inganci wadda za ku kare kanku daga barayin NIN number da kuma a katin waya insha Allah. So kamar yadda kuka sani, watan da ya gabata ministan sadarwa na ƙasa Ali Pantami ya fitar da wata sanarwa cewa duk wani ɗan ƙasa dole ne ya haɗa a layinsa da national identity card ɗinsa. So su kuma a kamfanin layuka suka yi haɗin gwiwa suka fitar da wasu lambobi guda uku wanda za su baka dama ko da ka taɓa yin rijistar layinka, ko da ka taɓa yin rijistar kati da layinka aka samu matsala katin ya ɓata, za ka iya sa waɗannan lambobi a su cire ₦20 su kawo maka NIN number ɗinka wanda za ka sa kai tsaye, za su baka dama ka sa ta, kana sa ta kai tsaye za su jona maka a national identity card ɗinka da kuma layinka na kowane kala ne insha Allah. So wannan tasa waɗansu da dama suna karɓar wayoyin mutane, suna karɓar wayar ka, za su sa waɗannan lambobi domin a turo musu da wannan lambar. Suna turo musu da wannan lambar kai tsaye za su jona da layin su, kai kuma suna yin kira su kaɗan wata kwaba suka yi abin da ba daidai ba, kai tsaye za a bi diddigi a ga a layin ka ne da kuma sauransu. Su kai tsaye za a sa 'yan sanda su yi arrestin ɗinka kuma hukuma ta hukunta ka. Kaga wannan da kwai matsala. Shi yasa muka yi tunani muka hito muku da wata hanya wadda za ku kare kanku daga irin wannan. Sannan kuma wannan hanyar tana hana mutum ya yi kira da layinka ko kuma baka sani ba, ko kuma ka yi ma transfer ɗin data zuwa wayarsa baka sani ba, ko kuma ya transfer ɗin kati zuwa wayarsa baka sani ba. Insha Allah wannan hanyar duk ta ne muku maganin wannan da izinin Allah. Don haka muna roƙon alfarma, idan yau ne zuwan ku na farko a wannan channel mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, ku daure ku danna ta. Kuna danna ta alamun ƙararrawa zai bayyana, ku danna wannan ƙararrawar domin daga mun saki sabon bidiyo a fara sanar da ku. Sannan kuma muna roƙon alfarma da Allah, idan bidiyon ne ya burge ku, daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share domin kowa ya gani ya karu. Mun gode.
Assalamu alaikum. Da farko za mu aje muku link din wannan application a description na wannan bidiyon. Sannan kuma za mu aje muku link din shi a website din mu can ga website din mu da ka rubuta www.mnrhausa.com, kai tsaye za ka je za ka ga rubuce-rubucen da muka yi kai tsaye. Idan ka je kasan bidiyon za ka ga mun rubuta ga link din, kai tsaye sai ka taba shi. Kana taba shi kai tsaye zai kai ka inda za ka yi download din wannan application. Kai tsaye za ka yi download din shi, da yake babu wannan application a Play Store. Mu kuma link din wannan application namu yana kan WhatsApp din mu. Za mu je mu shiga WhatsApp kai tsaye kamar yadda kuke gani. Muna zuwa kai tsaye za mu ga WhatsApp din. Muna shiga WhatsApp kai tsaye za ya buɗe mana fuska kamar haka. Yana buɗe mana fuska kamar haka, za mu zo mu taba wannan. Muna taba za ku ga link din application din. So muna taba shi kai tsaye zai kai mu ga browser mu wadda za mu yi downloading din wannan application din kai tsaye. Kuma ga yana searching, za mu dan jira shi kaɗan. Idan ya gama searching zai nuna mana mu yi downloading din shi kamar yadda kuke gani. Yanzu haka yana nan yana aiki, yana so ya nuna mana fuska kamar haka. So yana nuna mana fuska kamar haka kamar yadda kuke gani. Za mu dan jira shi saboda karamcin service, amma idan da service chap zai maka aiki kamar yadda kuke gani. Gashi nan kai tsaye ya nuna mana mu yi downloading din shi kamar haka. So kana taba shi kai tsaye zai fara downloading kamar da kuke gani. Za mu zo mu taba shi. Muna taba shi haka zaka ga gashi nan ya fara downloading. Idan ka jawo nan sama zaka kai tsaye gashi nan ya soma yin downloading kamar da kuke gani gashi nan, saboda ƙarancin service amma dai zai downloading kamar da kuke gani. So da ke mun riga mun mallaki application din, za mu je mu shiga mu nuna muku amfanin wannan application kamar da kuke gani. So application din kamar da kuke gani, ga fuska application ɗin nan gurin, ga ta nan kuna gani gashi nan. So kana zuwa kan application din sai ka zo ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka ya nuna alamun cewa yanzu ne ka fara shigowa wannan application din. So kana zuwa sai ka taba continue kamar nan da kake gani, sai ka taba continue. Kana taba continue zai dawo da kai nan fuskar wayarka. So yana dawo da kai kan fuskar wayarka sai ka ƙara taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai nuna ma wannan dan rubutu, yana nuna ma wannan dan rubutun sai ka taba OK. So kana taba OK kai tsaye zaka ga yana login, yana so ya buɗe maka fuska application din. So kamar yadda kake gani gashi nan ya buɗe muna fuska application din. To abinda za mu yi kai tsaye sai mu zo ga sunan kana gani, sai mu zo nan ƙasa nan inda aka rubuta setting sai mu taba shi. So muna taba shi kai tsaye zai nuna muna wannan fuskar alamun cewa yanzu ne muka fara amfani da wannan application, za mu yi mai saita saita da za mu yi mai. So da farko za ka zo nan ga rubututtuka nan guda biyu kamar da kuke gani, nan an yi mai alamun green, nan kuma babu alamun tick gare shi. Sai ka zo nan inda aka rubuta protect sai ka taba shi. To kana taba shi kai tsaye zaka ga ya nuna ma password ɗinka da sauransu, ga nan protection password.
Sai ka zo ka taɓa show password, za ka kai tsaye ya rubuta ma 123. So kamar yadda kake gani, gashi nan 123, amma wannan za mu canza shi, za mu sa lambar da muke so. Wannan amfanin shi ne duk lokacin da zaka shiga application din, ko da ka ba wani waya ka, ya san cewa lallai da wannan application ka hana shi kira, ko kuma ka hana shi ya diba katin wayarka, ko kuma ka hana shi ya duba katin lambar ka ta NIN number ta national identity card ɗinka. Ko da ya shiga, ba zai yi application ɗin ya kawo shi direct nan ba, sai ya nuna mai ya sa password. To wannan password shine zaka cire 123 ɗin ga, sai ka sa password ɗin da kake so. Misali, muna cire 123 ɗin, zamu zo mu sa password ɗin da muke so. Misali, sai mu sa 321 120, 32120. So muna sa 32120 kamar yadda kuke gani, sai mu taba show password ɗin nan, sai ya ɓace. So yana ɓacewa, sai nan gashi nan alarm messenger, sai ka zo ka taba disable. Gashi nan kana taba disable, sai ka zo ka nan kuma gashi nan an rubuta taskbar notification, sai ka zo gashi nan alamu ai mai tick, show taskbar notification ɗin ga, sai ka taɓa tick ɗin ga, ma'ana ya kauce, ba a buƙatar shi haka. Sai nan gurin zaka zo ka ga inda suka rubuta first code. To wannan first code ɗin shine zaka gan shi 0. Idan ka ga dama ka bar shi haka nan, idan baka ga dama ba ka sa duk lambobin da ake so. Sunan amfanin shi shine zaka abinda lambobin da zaka sa kai tsaye a kulle gidan kira ɗinka, ma'ana gidan lambobinka da ba wanda ya isa ya danna lambobin su yi aiki kamar yadda kuke gani. So muna iya canza shi, muna iya mu bar shi haka, muna iya mu canza shi mu sa lambobi da kamar yadda kuke gani. Muna iya shi ma mu sa mai 32120, so kamar yadda muka sa can. Sai kuma wannan unlock, shi kuma kamar lambobin da zaka iya sawa ka kira ya buɗe maka fuskar a lambobinka. So sai ka zo ka cire wannan, ka sa shi ma wanda ka ga dama. Idan ka ga dama ka sa shi ma 32120 kamar da kake gani. Idan baka ga dama kuma ka sa duk lambobin da ka ga dama, alamun security da ya ko da yawa ko kaɗan kawai za ka sa. Idan kuma ka zo nan ƙasa, gashi nan 3 minutes. So ka za suna misali sun rubuta 3 minutes, kana iya ka sa duk abin da ka ga dama. Idan ka ga dama ka sa 3 minutes, idan baka ga dama ka sa lambobi da yawa kamar yadda kake so. So sai nan ga inda suka rubuta one call unlock, ma'ana duk kiran da kai so ɗaya kawai zai abin ganga. So ka ga dama ka sa 3, gashi nan 3 kai, sai ka cire shi ka sa 1 idan ka ga dama. Idan kuma baka ga dama kana sa duk yanda ka so. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun riga mun gama setting ɗin application ɗin. Muna gama setting application, sai mu dawo baya. So muna dawo baya, sai mu zo mu taɓa wannan na farkon nan kamar yadda kuke gani. Ga ma shi nan application ɗin ya riga ya install, yana so mu install ɗin shi. To mun har ma mun riga mun abin nan ɗin amfani da shi, don haka za mu yi cancel ɗin shi. Muna cancel ɗin shi, za mu zo nan sama na farkon nan, rubutun nan na farko, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, za ku ga alamun mabuɗin kula, ma'ana alamun lambobin ga su nan tun daga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0, duka ga su nan, ma'ana buɗe. Sai ka taɓa alamun makullin nan, kana taɓa shi zaka ga ya koma ja, alamun ya kulle kenan. Sannan kuma da nan gurin abin yake, amma yanzu ya koma nan kamar da kuke gani, gashi nan. To sai ka yi baya. So kana yawan baya kamar yadda kake gani, kai tsaye ka riga ka sa wannan abin gan. Sai mu zo mu shiga lambobin mu, za mu buɗe account ɗinmu mu gani kamar yadda kuke gani. Sai mu sa *556# sai mu kira. So muna kira kai tsaye, kun ga ba zai yi mu abin nan ba, ba za a yi su nuna mana ba. Duk yanda muka iya ba za su nuna mana ba. Ko kuma misali mu zo mu ga abin nan, mu yi duk abin da dai muke so, ba za su nuna mana ba. Kamar kuma mu sa lamba mu ce kira za mu yi, kamar yanzu kamar yadda kuke gani, sai mu sa 09092781888. So kamar yadda kuke gani, muka ce za mu yi, kai tsaye ba za su bari mu yi kira ba. Gashi nan sun yanke ta, sun dawo da ita. Ko yanzu da za mu ƙara jarabawa, kuma ga service ɗin nan kuna gani komai normal, za mu ƙara jarabawa. Misali, bari mu sa wata lamba daban, 08174742280. So muna ƙara shi ma ku ga kai tsaye sun dawo da mu, ba zai yi mai kira ba. Don haka ba wanda ya isa ya kira da wayarka, ba wanda ya isa ya dibi katin wayarka, ba wanda ya isa ya dibi abin nan ɗinka ko ya transfer ko wani abu. Gaba ɗaya duk abin da zai yi ba zai yi ba, dole sai ya nemi amincewarka. So idan ya nemi amincewarka kamar haka, yanzu misali za mu zo kamar yadda kuke gani, sai mu sa 5, mu ƙara duba kati, 5 6 hash, sai mu taɓa. So muna taɓa kai tsaye, kun ga ya ƙi nuna mana kwata-kwata, ya ƙi ma ya yi nuna mana wai cewa ma akwai service. Kai ko da akwai service ma yana da nuna, ko ba service yana da nuna mana wani abu. So bale ma gashi nan da service har ma data buɗe yake gaba ɗaya, amma gashi nan ya ƙi nuna mana. So To misali, kamar yadda kuke gani, duk abin da za ka yi ba za ta baka dama ka yi ba, duk abin da za ka yi ba za ta baka dama yau duniya ka yi amfani da wannan wayar ba. Misali ta ɓangaren kira, sai dai ka yi amfani da shi ta wani gefe. Yanzu misali, idan ina so in nemo NIN number ɗin shi, in dan in saci NIN number ɗin shi kamar haka, ina iya in danna haka, misali haka, sai in danna, sai in ce ina so a turo min NIN number na shi, sai in taba haka. So ina taba, za su nuna ba su ma san me na yi ba, kwata-kwata ba su ma san me na yi ba. Da haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. So idan ana buƙatar amincewar ka na ana buƙatar amincewar ka, ko kuma kana buƙatar ka ba mutum ya duba kati, ko kuma ya abin nan, ko kai kana so kai kira, sai ka zo application ɗin kamar yadda kake gani gashi nan, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi zai buɗe ma fuska kamar haka. Kila ma su ɗan sako mana talla saboda application ɗin na kyauta ne. So gashi nan dai ba su sako, to gashi nan ma dai sun sako mana kyauta, sai haƙuri, bari mu ɗan kulle data domin ba mu buƙatar talla nan, muna so mu yi aikin mu kai tsaye ne. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun cire talla da yanzu kai tsaye za mu zo mu sa password ɗin mu. Wani password muka sa can? Idan ba manta mun sa 32120. So kai tsaye za mu zo mu sa 32120. So muna sa kamar haka kai tsaye ga sunan, bari mu yi show din su kan gani, gashi nan kai tsaye sun samu na 32120. So muna sa kai sai mu zo mu taba login, login sai mu taba shi. So muna taba login kai tsaye gashi nan ya buɗe muna, kana gani kamar haka. Sai mu zo nan gurin na farko inda muka sa shi unlock ɗin nan, sai mu taba shi. So muna taba shi kai tsaye gashi nan kun gan shi kulle, sai mu zo mu taba makullan kai tsaye za ku ga gashi nan ya koma green, ya buɗe muna fuska kamar haka. Alamun ma gashi nan kamar an yanke makullin, ma'ana ya buɗe. So kuma ka ga lambobin gasu nan sun koma green duka. Sai mu zo kawai mu dawo wurin abin nan din mu kai tsaye, sai mu danna lambobin mu, sai mu zo mu diba kati. So muna diba kati kamar yadda kuke gani haka, sai mu danna *556#. Muna danna kai tsaye zai buɗe muna account din mu kamar yadda kuke gani, gashi na ya buɗe muna account din mu. So kuma idan za mu yi kira kai tsaye, misali muna so mu kira wannan abu chairman, kai tsaye
kira shi kamar yadda kuke gani, kai tsaye kiran ya tafi ba tare da wata matsala ba. So haka
za ka yi ka magance wa'annan matsalolin, domin wa'annan matsalolin ba ƙananan matsaloli ba ne. Mutum zai karɓi wayanka, yana karɓi wayanka, ko kuma ya zo ya ce da Allah wani ara mun wayarka, kana ara mai waya zai je ya danna wa'annan lambobin kawai kai tsaye su turo mai a lamba ka ta identity card, kai tsaye ya je wa kan shi rijista, yana yin wani abu wanda ba daidai ba. Su a can kawai in an yi binciken abin nan din rijistan kai tsaye za a ga kai ne, don haka kai za a kama kuma kai aka sani. Kaga wannan hanyar tana da matsala sosai, ya kamata ka magance wannan matsalar domin hankalinka ya kwanta. Don idan baka yi wannan abun ba, gaskiya hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba, saboda baka san iya waɗanda za su yi wannan abun ba. Don haka mun gode, ku kasance da wannan channel Manir One TV. Idan kun ji daɗin bidiyon da take kawo muku, da Allah ku daure ku danna mata like kuma abokanan ku share kuma domin kowa ya gane ƙaru. Don haka mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.